Sabuwar jarumar Kannywood ta tada ƙura a social media, da gangan 'yan Kannywood ke rashin kyautawar da suke yi, in ji Samha. Gwamnatin Kano ta yi watsi da 'yan Kannywood, in ji Garzali Miko. Nicki Minaj ta zama 'yan Najeriya.
Wata sabuwa.
Hotunan sabuwar jarumar Kannywood Sadiya Abdulkadir, wacce aka fi sani da Sarina, sun karaɗe shafukan sada zumunta. Matashiyar, wacce 'yar asalin garin Bauchi ce, ta fara shahara ne a shafukan na sada zumunta a kwanan nan, inda mutane daban-daban ke mata fatan alheri da kuma fatan nasara a wannan harka ta fim da ta fara. Sai dai a ɓangare daban kuma, wasu na ganin shigar jarumar harkar fina-finai ba ci gaba ba ne a rayuwarta. Kamata ya yi ma a ce ta je ta yi aure maimakon shiga Kannywood. Abba Banti na daga cikin waɗanda suke ganin wannan mataki na jarumar ba abin da ya dace ba ne. Ya ce Allah ya shirye ta, ya sa ta gane fim ba hanya ce ta mutunci ba, ta daina. Bashir Rajab shi ma suka ya yi kakkausa akan shigar jarumar, inda ya ce, "Wawuya, ki je ki aure, kin tsaya kina ta ɓata ma kanki lokaci."
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Garzali Miko ya ce gwamnatin Kano ta Kwankwasiya bata taimake su ba.
Kwankwasiya amana, duk ɗan amana ya san wannan.
Garzali Miko ya ce bayan sun tura mota, yanzu ta bule su da hayaki. Jarumin ya bayyana yadda suka kashe kuɗaɗe da lokutansu domin tallata gwamnatin, amma a ƙarshe ta mai da su 'ya'yan bora. A cewarsa, duk da haka takwarorinsu na Kannywood da ke goyon bayan jam'iyyar APC suna cikin alheri dumu-dumu.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Samha M Inuwa na neman a kawo gyara kan yadda jarumai mata ke shigar da bata dace ba a Kannywood. Samha ta ce duk da ita ma takan yi wannan shigar, ta san cewa bata dace ba. Shawarar da zan bayar akan shigar banza ne, kamar su saka ƙananan kaya da fito da gashin kai kina 'yar musulma. Dukkanmu muna yin irin wannan ɗabi'un, amma ni gaskiya ban cika yi ba. Duk wanda ke bibiya ta ya san ban cika yi ba, amma mun san ba abu ba ne mai kyau, don haka shi yasa ya kamata a zauna a gyara. Ya kamata a ce an sa doka mai ƙarfi kan hakan. Jarumar da haifaffiyar jihar Gombe ce kuma sana'ar fim da waƙa ta kawo ta Kano bayan mutuwar aurenta, ta bayyana wa BBC cewa waƙa ce ta fara yi gabanin fim.
Waƙa na fara yi, rubutawa ake yi. Idan na ji wacce ta mini haka, sai in ce to ina so. Wani lokaci kuma wasu za su ce suna so su yi aiki da ni, sai su kira ni su biya ni, sai su yi aiki da ni.
A shekarar da ta gabata ne Sama ta buɗe katafaren shagon sayar da tufafi da sauran kayan ƙawa, wanda ya jawo cece-kuce a social media, inda wasu ke tuhumar yadda aka yi ta tara dukiyar da ta buɗe shagon da shi. Kazalika ta sake tada ƙura a social media a baya-bayan nan a bikin zagayowar ranar haihuwarta, bayan shelanta wasu manyan kyaututtuka da ta samu daga masoyanta, ciki kuwa har da sabuwar mota.
Wata sabuwa.
Daga masana'antar Hollywood kuwa, fitacciyar mawaƙiyar Amurka Nicki Minaj ta yamutsa dandalin X saboda yin Turancin Najeriya. Lamarin ya fara ne bayan Minaj ta wallafa wani saƙo cikin fushi kan wani shafi, waɗanda ta ce sun wallafa labarin ƙarya a kanta, inda a ciki ta yi amfani da kalmar Turancin Pidgin ta "abeg". A ƙasar rubutun ne kuma 'yan Najeriya fiye da 5,000 ke neman bahasin ina Nicki ta koyi Turancinsu. Minaj ta ba su ansa a wani sabon rubutun, inda ta nuna daga comments ɗinsu ne ta koya. Su kuma suka sanya mata sabon sunan Oluwanika domin dai ta zama cikakkiyar 'yan Najeriya. Cike da alfahari ta sake wallafa sunan, inda ta ce sabon baiti na nan tafa da wannan suna da 'yan Najeriya suka bata. Yanzu dai a dandalin X masoyan Nicki sun ajiye kiranta da sunanta, sai dai Oluwanika. Haka kuma masoyan nata cikin barkwanci na zargin anya ba mawaƙin Najeriya Davido ne ya koya mata turancin Pidgin ba kamar yadda ya koya takwaranta Chris Brown. To idan ta yi wari dai maji yadda aka fara.
Wata sabuwa.